Birnin nukiliya. Ƙasar Amerika ta jefa wa ƙasar Japan makamin nukiliya a lokacin yaƙin duniya na biyu a biranenta guda biyu, wato Hiroshima da Nagasaki, wanda hakan ya sanadiyar rasa dubban rayuka. Birnin Kokura na ƙasar Japan yana ɗaya daga cikin birnin da Amerika ta so jefa wa makamin, sai dai rashin kyan yanayi ne ya hana. A lokacin yaƙin duniya na biyu, an zaɓi birnin Kokura na ƙasar Japan a matsayin inda za a kai harin bom ɗin nukiliya na Fat Man a ranar 9 ga watan Agusta na shekarar 1945. Dalilin da ya sa aka sa haɗa birnin Kokura cikin wanda za a kai hari kuwa, saboda muhimmancinsa ga sojojin ƙasar da masana'antu, musamman saboda manyan kamfanonin da ke birnin waɗanda ke ƙera makamai wa sojojin ƙasar, ga kuma babbar tashar jiragen ruwa. Sai dai kuma birnin ya tsira daga harin saboda rashin kyawun yanayi da kuma rashin gani da matukan jirgin suka fuskanta saboda gajimare da kuma hayaƙin wani bam da aka jefa a baya. Bom ɗin na B-29 Boxcar an karkatar da shi zuwa Nagasaki, wanda ya zama birni na biyu da aka yi harin. An jefa bom ɗin a birnin Nagasaki.